Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Idan Ɓera da Sata, kashi na 23, na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ni ma ki yafe min, ko maganar koma gida bata taso ba, da abin da ya faru da kuma wanda zai iya faruwa a gaba ya tsaya a tsakaninmu, ba sai wani ko iyayenmu sun ji ba. Cikin rawar murya ta ce, kana nufin ka yafe mun? To amma cikin fa, kuma ya matakin aurenmu? Zaman mu bai haramta ba, illa iyaka zaki yi istibra'i, wato har ki haihu kar wata alaƙa ta sake shiga tsakaninmu. Idan babu ciki shine malamai suka ce mace za ta yi jini uku shine ta tsarkaka. Batun cikin kuma addini ya bani 'yar koɗan, duk da ba shi da gado na. Na karɓe shi a matsayin nawa kuma ina son wannan ya zama sirri a tsakaninmu. Bayan na zauna na yi tunani mai zurfi, na gane ni ma ina da nawa laifin cikin wannan abun. Da ban banzatar da ke na ajiye ki na yi tafiyar wata da watanni ba tare da damuwar komai ba. Bayan na san kalar matar da nake da ita, da ba mu kai ga wannan ranar ba. Kin yi ƙoƙari iya ƙoƙarinki na ƙorafin rashin zuwa da ke da kuma rashin zuwa na akan lokaci. Amma kullum ina cikin baki uzuri ba tare da na yi la'akari da naki buƙatun na wane hali zaki shiga ba. Amma Habiba, ina son tabbatar miki ba da son raina ne hakan take faruwa ba. Wallahi kin ji na rantse miki ina son tafiyar nan da ke. Amma Umma ce ta hana hakan. Ban san dalilin ta ba, amma haka nan bana gajiyawa duk sanda na zo. Kuma in dai zan tafi sai na je ne mata magana. Amma maganar ɗaya ce, ba zan tafi da ke ba. Sai ya shiru na yan daƙiƙu kafin ya ɗora da wanda ni kuma gudun faɗawa halaka ya sa ni. Cikin rawar murya da kuma kunya girma abin da zai faɗa ya ce, na ƙara aure ba tare da sanin ku ba. Wani irin bugu ƙirjin ta yi. Dama ta daɗe tana zargin wani abu, amma ko da wasa bata taɓa kawo hakan ba. Tausayin kanta da kanta ne ya kama ta. Wani irin kishi ne ke taso mata, amma babu dama ko halin nunawa. Sai ido da ta zuba mishi tana tunanin shikenan komai ya ƙare mata. Tunda yana da wata matar, me zai yi da ita? Ƙila ma ya fi son waccan a kanta. Shi yasa bai sanar da zamanta ba. Da wannan ƙaddara bata faɗa mata ba, da ba shi da niyyar faɗa mata hakan. Da haka za ta ƙaraci rayuwarta cikin duhu. Kamar ya san abin da ke zuciyarta ya ce, ba dan bana son ki ne auren nan ba, kuma kar ki tunanin na fi son ta a kanki saboda abin da ya faru. Dukkan ku matana ne kuma ina son ku. Kuma na yi miki alƙawarin adalci a tsakaninku. Na yafe miki, ina fatan ke ma haka. Maganar yaron nan kuma ta wuce, duk da abin har yanzu yana ci na. Amma ba yanda muka iya. Yana cikin zanen ƙaddarar mu. Daga yau maganar ta mutu, babu mai tashin ta. Wannan ya zama daga ni sai ke. Ya sunanta kuma daga ina take? Sunan matata ta Safiya. ‘Yar garin Kano ce amma ta girma a Legas. Shekara ɗaya kenan da auren mu. Ƙanwar abokina ne da muke aiki tare, kuma shi ya bani wannan shawarar lokacin da ya ga na kusa faɗawa halaka. Yanzu maganar da nake miki tana gidan Umma. Bayan faruwar wannan abun na koma ne Legas. Na ajiye musu aikin su. Na so sawwaƙe mata amma ta nuna ta ji ta gani za ta iya bi na mu zauna a nan. Na kama wani gida, gobe za mu tafi da ke, ki zaɓi ɓangaren ki. Ina da 'yan canji a hannu. Tunanin buɗe shagon provision a can area nake yi. Kafin mu ga abin da Allah zai yi. Fatan zan samu haɗin kanki Habiba. Ki taya ni mu gyara zaman auren mu. Ku zauna lafiya, ku haɗa kawunan ku waje ɗaya. Duk da ba ni da haufi a kanki. Insha Allahu Bashir, ne maka wannan alƙawarin da ba za ka same ni da wani laifi ba. Na gode, na gode, ban san da bakin da zan maka godiya ba. Ka yi min halaccin abin da ba kowane namiji ne zai iya yi ba. Kamar yadda Bashir ya yi alƙawari, washe gari suka tafi ta ga gidan. Gida ne madaidaici mai ɓangare biyu sai kuma ƙaramin shago da ke waje wanda yake da ƙofa ta ciki.
Shi Bashir ke tunanin zuba kayan provision a ciki. Cikin sati ɗaya suka haɗa kaya suka koma sabon gida. Mama Affan da mutanen unguwa da suka yi zaman mutunci suka je taya ta jere. Nan ne ma kowa yake sanin ashe Habiba na da kishiya. Duk wannan lokacin da suke zaman tare bata taɓa faɗa musu ba. Ba su san ita ma a wannan lokacin ta san da zamanta ba. Rayuwa mai kyau da inganci yake a gidan Bashir tsakanin Habiba da Safiya. Domin sun zama kamar ya da ƙanwa. Ba za ka taɓa cewa kishiyoyin juna ba ne, duk da daga farko Safiya ta so takun saka da Habiba. Dalilin Adda Salma da suka zauna wadda suke gulma Habiba tare da sharri. Amma Habiba ta wanke mata tunani ta hanyar kyawawan halayenta. Ɓangaren Bashir kuwa sosai yake nuna wa Habiba so da tarairaya, barin ma da cikin ya fito. Idan ka ga yadda yake nuna zumuɗinsa a kan cikin, ka rantse nashi ne. Duk wani abu da zai ƙara mai ciki kuzari ya taimaka mata, shi yake siyowa ya kawo. Ga kayan kwaɗayi haka yake ajiye mata. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana a tsakaninsu. Har Habiba ta haifi ɗanta namiji Ahmad, wato takwaran baban Bashir. A ranar Habiba ta ga so da ƙauna daga mijinta da matarsa da kuma 'yan uwa da abokan arziki. Mama Afan kuwa tunda ta taɓa shiga maƙota, aka kawo wata amarya anguwar ta liƙe mata. Dare rana tana wajenta. Dalilin haka suke samun matsala sosai da mijinta, amma sam ba ta ji. Sai da wata rana suna zaune da mijinta da 'ya'yanta suka ji dirar 'yan sanda. Ana zarginta da sace sarƙar gwal ɗin amarya. A cewar su wai tafiyar ta daga gidan aka nemi sarƙa aka rasa. Duk roƙo da magiya bai hana su tafiya da ita caji ofis ba. Har ta wuni ta kwana Baba Afan bai je ba. Sai da su da kansu suka janye ƙarar, inda suka gane ba ita ta ɗauka ba, aka siya aka samu. Sarƙar na gidan, ba su duba da kyau ba ne. Tana dawowa gida ko baban Affan ya bi ta da saki ɗaya, dan ya ce ya gama zama da ita kenan. Tunda yake bai taɓa tozarta irin haka ba. Ba yanda bai yi da ita kan zuwa gidajen maƙota ba, amma haka take tsallake maganarsa take zuwa. Ba irin haƙurin da magiya da bata ba da ba. Ƙarshe ya ce idan ta takura biyun da ya rage ma zai sauke. Sai da ya tabbata ta shiga hankalinta kafin ya maido ta. Dalilin zinɗan jama'ar unguwa ya sa suka bar unguwar suka koma wata. Daga nan Allah ya shirye ta, ta riƙe mijinta hannu biyu. Dan ɗan zaman da ta yi a gida kafin ya maida ta, ta ga abubuwa da dama. Ko da wasa ba za ta so wani abu da zai sa ta koma gida ba. Rayuwa mai kyau da tsafta ke wakana a gidan Suleiman, suna cikin farin ciki da son juna. Sun gina rayuwa mai kyau. Sun tattara rayuwar da suka yi a baya sun watsar, yanzu rayuwa mai kyau da inganci suke. Zubaida tsohon ciki gare ta, haihuwa ko yau ko gobe. Zainab ma bayan gama sakandare Allah ya fito mata da miji mai santa da ƙaunarta, an saka rana nan da 'yan watanni ita ma za ta shiga daga ciki. Hafsa ma an yi bikin tarewa lafiya. Irin so da ƙauna da Nura ke nuna mata ya mantar da ita wani zancen Suleiman. Ta riƙe mijinta hannu biyu inda take bin sa sau da ƙafa. Ita ma yanzu ƙaramin ciki ne da ita wanda ya kai kusan wata 3. To alhamdulillahi masu sauraron mu. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Idan Ɓera da Sata. Inda Hausawa ke cewa daddawa ma da wari. Inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, inda ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Ni ce taku kamar ko da yaushe Mama Hanif nake cewa sai Allah ya sake ya haɗa mu a lokaci na gaba. Assalamu.